Agola, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaune suke a ɗakin Zara suna magana. Zara ta ce, wallahi sai na sa boka ya koran min wannan matar, ita da 'ya'yanta a cikin gidan nan. Dije ta ce, ai kin yi mata mai sauƙi. Baki tunanin idan kika kore ta wata rana asiri ya ƙare ya sake maido ta? Ai kawai idan zaka sha giya ka sha ta dubu. Ina baki shawara ki kashe ta kawai. Zara ta ce, ni na fi jin zafin yaron wallahi. Asabe ta ce, lallai baki da wayo. Idan kika kashe maciji baki sare mashi kai ba, ai kin yi aikin banza. Kawai ki fara kashe Hajjo, daga baya sai ki kashe yaron. Idan kin samu natsuwa ki zo mu je gurin boka. Haka suka ci gaba da tattaunawa. Bayan suna da sati ɗaya, Zara ta shirya ta nufi Zaria. Tana zuwa suka tafi gurin boka. Bayan ta gama yi mishi bayani akan tana so a kashe mata Hajjo da yaronta. Haɗa ido Dije ta yi da boka ta ƙyafta mishi ido. Dariya yayi ya ce, Hajiya, ni bana yin aiki biyu lokaci guda, musamman idan ya kasance na kisa ne. Sai dai zan yi maki wani taimako ɗaya. Na farko, dole ki zaɓi wanda za a kashe a cikinsu. Zara ta ce, a kashe yaron. Asabe ta ce, lallai baki da wayo. Idan aka kashe yaron, ai za ta iya ƙara haifar wani. Zara ta ce, haka ne, a fara kashe Hajjon. Dariya boka yayi ya ce, ba za mu kashe ta lokaci guda ba. Dole za mu sa mata ciwo na wani lokaci, gudun kar a zargi wani abu. Shi kuma yaron zan maida shi dolo, kafin shi ma ya bi uwar tashi. Amma wannan aikin naki zai ci kuɗi. Ta ce, kamar nawa za a ba da? ₦200,000 za ki ba da. A nan take ta ɗauko ta ijiye su a inda ta saba ijiyewa. Wani allon ƙarfe ya ɗauko ya yi wani rubutu a kai. Sannan ya hura wuta ya ɗora allon a saman wutar. Ya ce, yanda allon nan zai yi zafi, haka jikinta zai riƙa zafi. Kowane irin magani aka bata, ba za ta taɓa jin sauƙin zafin jikinta ba. Da sannu za ta mutu. Garin magani ya bata ya ce ta murza shi a hannunta. A lokacin da ta ɗauki yaron sai ta shafa hannunta a kan yaron. Shi ma idan uwar ta mutu, ki aiko su Dije su zo su karɓa miki maganin da za a kashe shi da shi. Godiya suka yi mishi suka tashi suka fita. Dije kuma ta tsaya karɓar masu kasansu. 60,000 ya ba su. Ta yi godiya ta ce, na ji daɗi. Ta ce, na ji daɗi da baka bata maganin duka ba. Na fi so ka riƙa raba aikin yanda za a fi samun kuɗi. Dariya yayi ya ce, Dije, na ga alama kin fi ni son kuɗi. Kwance Hajjo take tana ba mu Amir nono. Kamar daga sama ta ji an tsinkare ta. Tashi ta yi, sai kuma ta ji jikinta wani irin sanyi yana shigarta. Tashi ta yi ta jawo bargo. Duk da lokacin zafi ne, amma haka take jin wani irin sanyi. Shiga ta yi cikin bargon, kafin minti 20 kuma gaba ɗaya jikinta da bargon sun yi wani irin zafi. Cire bargon ta yi, ta rasa inda za ta sa kanta. Rigar jikinta ta cire, shi ma dai ba sauƙi. Tashi ta yi da ƙyar ta nufi banɗaki, wanka ta yi. Sai dai da ta zuba ruwa a jikinta, kamar ruwan zafi ta zuba. Haka ta fito ta samu riga marar hannu ta saka. Falo ta fito, ta kunna AC ta kwanta. Duk da haka, zafi take ji a jikinta. Wasu irin hawaye ne suka riƙa zubo mata saboda ciwon kan da take yi. Ga Falak tana makaranta sun fara WAEC ba ta dawowa da wuri. Kamar daga sama ta ji sallaman Mairo. Kasa amsawa ta yi. Da sauri Mairo ta shigo jin Amir na kuka, amma bata ɗauke shi ba. Ɗaukar shi ta yi tana faɗin, Hajiya lafiya? Kasa magana ta yi sai dai ƙwalla. Kusa da ita ta matsa, ta ɗora hannunta a jikin Hajjo. Saurin cirewa ta yi jin wani irin zafi kamar zai ƙona mata hannu. Ta ce, Hajiya, ai zazzaɓi kike yi. Bara in kira direba ya zo ya kai mu asibiti tunda Hajiya ba ta nan. Suna zuwa asibiti aka karɓe su domin an riga da an san Alhaji. Wayar Hajjo Mairo ta ɗauka ta kira Alhaji. A nan take faɗa mishi suna asibiti, ya ce ga shi nan zuwa. Goye take da Amir yana ta kuka tana jijjiga shi. Da ƙyar ya yi bacci. Alhaji ne a ofis ɗin dakta ya ce mishi zazzaɓi ne kawai mai zafi take yi, amma an yi mata allura kuma an sa mata ƙarin ruwa. Insha Allahu za ta samu sauƙi. Godiya ya yi mishi ya amshi takardar maganin da zai siyo ya fita. Zaune suke duka gidan har Zara domin ta dawo. Jidda ce kawai ba ta nan, don suna Abuja ita da Al'amin. Zara ta ce, oh sannu Hajjo, wannan irin zazzaɓi haka a ce tun ɗazu ya ƙi sauka sai ma ƙara hawa yake.
Alhaji ya ce, gaskiya ni ma na fara tsorata da wannan zazzaɓin. Allah dai ya baki lafiya, Hajjo. Zara ta ce, Mairo, kawo Amir ki je gida ke da su Falak da Jalila ku shirya abinci ko? Na ga dare har ya fara yi. Falak da tun ɗazu take kuka ta ce, Ummi, da kin je kin huta, yanzu kika dawo daga unguwa fa. Ni zan zauna a gurinta. Zara ta ce, a'a, ku je, ku da kuka dawo daga jarabawa, ai ya kamata ku je ku yi wanka ku ci abinci. Ba komai, ni zan zauna. Idan kun dawo anjima sai na je ni. Alhaji ya ce, ku je kawai, idan kun dawo ta je. Suna fita Alhaji ya ce, bara ya je ya dawo. Amir na hannun Zara, ita kuma Hajjo tana bacci. Saurin fiddo magani ta yi a jakarta ta shafa a hannunta, ta kama Amir ta shafa mishi a kai. Wata irin ƙara ya yi wadda har Zara sai da ta tsorata, ta yi saurin miƙewa. Hajjo da take bacci sai da ta farka. Turo ƙofar ɗakin aka yi, wasu nursing ne su biyu suka shigo. Ganin Amir yana wani irin abu, farin miyau yana ta fito mishi, yasa suka yi saurin karɓar shi suka fita. Hajjo ta ce, me kika yi mishi, Zara? A kiɗime ta ce, wa ni? Ni ma ban san abin da ya faru ba. Kina bacci, ina son in shiga ban ɗaki sai na ijiye shi kusa da ke. Na shiga na gama abin da nake, ban gama abin da nake ba na ji ƙarar shi. Ina fitowa na gan shi a ƙasa kwance. Wasu hawaye ne suka fito ma Hajjo. Ido kawai ta rufe tana jin wani irin zafi a jikinta. Bin bayan su Zara ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Karo ta ci da Alhaji yana ƙoƙarin shiga ɗakin. Ya ce, lafiya dai? A nan ta faɗa mishi abin da ya faru, shi ma binta ya yi. Ko da suka je, Amir har ya yi bacci. Nursing ta ce, wai me ya faru da shi ne? Zara ta faɗa musu abin da ta ce ma Hajjo. Suka ce Allah ya ƙara sauƙi. Sun yi mishi allura zai ji sauƙi. Ɗauko shi ta yi suka fita. Bayan su Mairo da Falak sun dawo, Jalila kawai suka bari a gida. Da ƙyar suka samu Hajjo ta ci abinci. Sai a lokacin Amir ya tashi. Tunda ya tashi yake zubar da miyau a bakin shi, ga kan shi ya wani langwaɓe. Karɓar shi Mairo ta yi tana ƙare mishi kallo. Zara ta ce, tunda kun zo, ni zan wuce, dare ya yi. Allah ya ƙara sauƙi. Alhaji ya ce, ni ma anjima zan taho. Ta ce, to Hajjo, anya yaron nan faɗuwar da ya yi bai ji ciwo ba kuwa? Kalli yanda yake yi, Alhaji. Karɓar shi yayi ya ce, bara in kai ma likitan shi ya duba shi. Bayan doctor ya gama duba shi ya ce, ai ni Alhaji ban ga wata alama da ta nuna mani faɗuwa ya yi ba. Kuma na duba jikin shi lafiya lau, babu wani abin da ke damun shi. Da faɗuwa ya yi, da ya tashi da kuka, ka san dama ba a raba jariri da miyau a baki. Kan shi kuma da yake langwaɓe, dama ka san ai jikin shi bai da ƙwari. Tunda ko sati 2 bai yi ba. Kada ka damu, ba wata matsala bace ba. Godiya ya yi mishi ya fita. Bayanin abin da likita ya ce ya yi musu. Ita dai Hajjo jikinta ya kasa yarda da abin da aka ce. Don kawai tana kunyar Alhaji ya sa ta yi shiru, don ita mace ce mai kau da kai akan abu. Ya daɗe har gurin ƙarfe 11 sannan ya yi musu sallama ya tafi. Mairo ta ce, Hajiya, wai me ya faru har Hajiya ta ce Amir faɗuwa ya yi? A nan ta faɗa mata duk abin da ya faru. Mairo ta ce, wallahi Hajiya ba ta da gaskiya. Ni kam yanzu tsoronta nake ji. Amma ba komai, Allah ya fi ta. Ni tunda ta ce za ta je Zaria jikina yake bani wani mugun abin za ta aikata. Mu ci gaba da addu'a, insha Allahu ba za ta yi nasara a kanki ba. Falak ta goge ƙwallon da ke idonta ta ce, Umma, gobe idan na je Islamiyya zan tambayi malam wace irin addu'a zan riƙa tofa miki. Don wannan zazzaɓin ya yi yawa. Mairo ta ce, gaskiya kam ni ma na ga alama dole sai mun haɗa da addu'a. Washe gari ciwon Hajjo kamar ƙara shi ake. Su kansu likitocin sun yi mamakin irin zafin zazzaɓinta. Duk wani test an yi mata amma babu ko da malaria a jikinta. Duk wani taimako sun yi mata amma zafin jikin ya ƙi sauka. Haka suka ci gaba da yi mata allurai da magunguna. Bayan Falak ta dawo daga Islamiyya ta ɗauko ruwa a kofi ta yi addu'o'in da malaminsu Malam Samir ya bata ta yi. Ta ba wa Mairo. Kama Hajjo ta yi ta ce ta yi bismillah ta sha. Tana gama sha ta riƙa atishawa. Karɓar ragowar ruwan ta yi, ta wanke mata fuska zuwa wuyanta sannan ta kwanta. Cikin mintuna kaɗan zafin jikinta ya koma sanyi. Ji ta yi kamar an cire mata ƙaya a jiki. Hamdala suka yi. Mairo ta ce, ai ni na sani.
Wannan ciwon naki akwai aikin asiri a ciki. Alhaji ya zo mu koma gida kawai a ci gaba da yi maki addu'a. Falak ta ce shi ma Malam Samir haka ya ce. Idan har ta sha kuma zazzaɓin ya sauka, to tabbas akwai sihiri a jikinta. Mairo ta ce ke duniya, anya mutane suna tsoron Allah kuwa? Bayan Alhaji da Zara sun zo, suka sami Hajji a zaune tana ba ma Amir nono. Alhaji cike da jin daɗi ya shigo ya zauna kusa da Hajjo yana faɗin, jiki ya yi sauƙi kenan. Ta ce gaskiya kam jikinta ya ba. Jikinta ya taɓa ya ji sanyi ya ce alhamdulillah, bari in je gun dakta ya ba mu sallama. Mairo ta ce ni ma dai haka na ce, don su ma sun kasa saukar da zafin zazzaɓin, amma Falak tana amso addu'a a gurin malamin su. Aka bata ta sha, ko minti 10 ba a yi ba ya sauka. Kwarewa Zara ta yi, nan take zufa ta fara fito mata. Ta gefen ido ta suke kallonta. Da ƙyar ta daidaita kanta ta ce Alhaji, gara dai a barta ta ƙara samun sauƙi. Ya ce a'a, su ma kansu sun kasa yi mata magani tunda addu'a tana yi mata. Fita yayi, Zara ta bi shi da kallo. Hajja ta ce Ummin Jalila, ya gajiyar jiya? Murmushi ta yi ta ce haba, ai gajiya ta bi lafiya. Ya jikinki? Ta ce da sauƙi. Tare suka zo da dakta ya ƙara duba jikinta. Shi ma ya yi mamakin saukar da zazzaɓin ya yi lokaci guda. Shi ma shawara ya ba su akan su ci gaba da yi mata addu'a. Sallama ya ba su suka nufi gida. Hankalin Zara ba ƙaramin tashi yayi ba ganin Hajja ta warke. Sai dai Amir da har yanzu yana zubar da miyau, kuma kanshi baya tsayawa. Shi ma addu'a suke yi mishi. Waya Zara ta yi ma Asabe ta ce ta je gurin boka ta faɗa mishi abin da ya faru. Idan za ta tura ma Jidda kuɗi a akawunt, tunda kin ce jiya ta dawo ko? Falak ce tare da Jalila sun taso daga Islamiyya. Sallama suka ji a bayansu. Juyawa Falak ta yi, murmushi ta saki sannan ta amsa sallamar. Jalila ta ce la la Malam Samir, ashe kai ne? Ya ce wallahi kuwa, ina ta sauri na ga har kun taho. Dama tambayar ku zan yi, ya mai jiki? Falak da sauƙi malam, dan tunda na yi mata wannan addu'ar shikenan bata ƙara zazzaɓi ba. Ya ce alhamdulillah, ki ci gaba da yi mata addu'ar da kin ga ta fara irin zazzaɓin. Ta ce to malam, mun gode. Tare suka tafi har sai da ya kai su ƙofar gida. Jalila ta yi mishi sallama ta shige. Falak ta ce na gode sosai malam, ban san da me zan gode maka ba. Murmushi yayi ya ce don wannan ai ba wani abu ba ne. Allah ya ƙara bata lafiya. Ya exam ɗinku? Ta ce da sauƙi, ai mun gama WAEC ma, ranar Monday za mu fara NECO. Ya ce to Allah ya taimaka, a dage a yi karatu. Ni ma dama hutu na samu kuma ya kusa ƙarewa. Zan koma last semester ɗina. Falak ta ce la malam, ashe baka gama karatu ba. Ya ce eh mana. Ta ce wace makaranta kake to? Ya ce a ABU Zaria nake. Falak ta ce amma baka daɗe da fara zuwa makarantar nan ba ko? Ya ce na daɗe mana, amma ai kin san makarantar biyu ce, akwai ta yara da ta manya. To ni da na fi son koya ma yara, shi yasa nake a can. To shugaban makarantar ne ya ce in dawo nan, amma ni bana so. Ta ce me yasa malam? Ya ce kin san halin 'yan matan yanzu ba su da kunya, shi yasa na fi son yara. Kuma gashi makarantar ba a dukan manya, kin ga dole su raina malami ko? Falak ta ce to ai dai ajinmu ba sa raina ka ko? Murmushi yayi ya ce mace ɗaya ce ta gama raina ni. Zaro ido ta yi ta ce wace ce? Ya ce Falak ce. Da gudu ta shige gida tana dariya, shi ma dariyar yake yi. Shi dai har ga Allah yana son Falak, sai dai yana tsoron ya faɗa mata abin da ke ran shi ta ƙi amincewa da shi. Wane ne Samir? Samir ɗan asalin garin Kaduna ne. Suna zaune a Tudun Wada. Shi kaɗai Allah ya ba mu iyayen shi. Tunda ya gama secondary school mahaifin shi ya rasu. Daga shi sai umman shi Halima suke zaune a gidan. Ƴan uwan baban shi ba wani ƙarfi gare su ba. Hakan yasa suka kasa ɗaukar nauyin karatun shi. Tun da result ɗin shi ya fito, duk da mahaifin shi ba wani kuɗi gare shi ba, amma yana da rufin asiri, tunda yana da gidan kanshi ɗan ƙarami. A ciki suke zaune da umman shi. Tana yin ƙosan saidawa da kuma markaɗe. Da haka ta tara kuɗi ta biya ma Samir kuɗin makarantar da ya samu a Zaria. Cikin ikon Allah ya fara karatu. Cikin sa'a hankalin shi kwance yake karatun shi, domin Samir bai da hayaniya.
Mutum ne mai natsuwa ga ƙoƙari. Idan an yi hutu yana komawa islamiyya, kuma yana zuwa shagon wani abokin baban shi yana aiki. Da haka yake tara kuɗin komawa. Umman shi ta haɗa mashi da nata. Da haka har ya kusa gama karatun shi. Yanzu har yana shekarar ƙarshe a jami'a. Wannan karon da ya dawo ɓangaren 'yan mata yake koyarwa. Ajin su Falak. Tunda ya ɗora idon shi a kanta. To masu sauraro.